Gagarumi kuma gangariyar littafin da zai zama lamba ɗaya wajen masu karatu a wannan shekara. Ko da ji ko da gani, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Hamshakiyar marubuciyar nan dai ce mai kawo muku shahararrun labarai masu ƙayatar da ku irin su Matar Su da Ciwo a Rayuwata, Ƙuruciyar Jalfari, Yarya Dukko, Habisha da kuma sauransu. Ramlat Mai Dambu a yau mata yunkura da zafin naman ta take tallata muku sabon littafin ta mai cike da darussan rayuwa. Sunan labarin Magajin Izza. Labari ne na sarakin asali masu takama da sarauta da ƙarfin mulki, Jalal ɗan Jamal ɗan Aminullahi shine jarumin labarin littafin Magajin Izza, ya kuma taka rawar ganin da jarumai da dama suka kasa takawa tare da alƙalamin Ramlat Mai Dambo. Magajin Izza labari ne mai makare da sarƙa-sarƙar soyayya, al'ajabi, ban takaici, nishaɗi, cin amana da kuma nuna tsagwaron tsabagen ƙarfin mulki a ƙasar Hausa. Wannan littafi na Magajin Izza zai fita ne a ranar 21 ga watan Oktoba shekarar 2020. Ga masu buƙatar mallaka a cikin sauƙin farashi daidai aljihu da jikunan ku, sai ku yi maza ku yi rijista ta hanyar tuntuɓar wannan lamba mai zuwa 07035133148. Zaran Mai Dambu ce za ta amsa kiraye-kirayen ku kuma ta yi muku jagora don ganin kun samu rijistar mallakar littafin mai suna Magajin Izza a cikin lokaci da zaran an fara sakin shi a ranar 21 ga watan Oktoba shekara 2020. An gina labarin ne akan masarautar Daura, kada ku manta sunan labarin Magajin Izza na marubuciya Ramlat Mai Dambu. A yi karatu lafiya.
Magajin Izza, aka ce muku ga labari sabo, ku karanta littafin ku samu nishaɗi. Magajin Izza, Magajin Izza, Magajin Izza ne. Ramlatu Mai Dambo ta rubuta Magajin Izzan nan.